Wata mai fafutuka a Ghana za ta yi linƙaya a rafin Volta mai tsawon kilomita 500, ciki har da tafkin Volta, domin jan hankali akan ƙara munin gurɓatar ruwa. Ana sa ran cewa Yvette Tetteh, wanda za ta yi linƙaya na tsawon sa'o'i a kowane wuni a tsawon sama da wata ɗaya, za ta rinƙa ɗiban ruwa a kan hanyarta domin yin gwajin gano gurɓatar da ruwan ya yi. Ga fassarar rahoton Senanu Todd daga Ghana.
Tafkin Volta na ƙasar Ghana shi ne tafki mafi girma a duniya da bil'adama ya gina, kuma mai fafutuka Yvette Tetteh na yin iyo a tsawon faɗin ɓangarorin tafkin a ƙoƙarinta na tsallaka kogin mai faɗin kusan kilomita 500. A ƙasa da wata guda, Tetteh na yin iyo na nisan kilomita 300 har sau 14 a kowace rana don wayar da kan jama'a game da gurɓacewar ruwa da ke daɗa muni a Ghana.
There's no action that people take unless they care.
Babu wani mataki da mutane ke ɗauka sai in sun damu da abu. A saboda haka, abin da muke yi ta hanyar iyo shine jan hankalin mutane akan abubuwan da ake fuskanta, yadda ake ji a cikin waɗannan sassa masu ban mamaki na Ghana, kuma a nuna masu mahimmancin wannan wuri don tabbatar da muna kare wannan kyakkyawan wuri. Tetteh na tare da masu bincike daga gidauniyar OR, wadda ke tallafawa ninkayar da take yi da kuma wayar da kai akan kaucewa bolar masaku. Suna ɗiban ruwa da ɗaukar iska a kan hanyarsu don nazarin abin da ke haifar da gurɓacewar ruwa. Ghana na shigo da kayan sawa na gwanjo kusan guda miliyan 15 a kowane mako, amma cibiyar Tony Blair mai kula da sauyin duniya ta ce kusan kashi 40 cikin 100 na kayan na ƙarewa a wuraren zubar da shara da kuma cikin ruwa.
The number of clothing tentacles at the beachfronts and water bodies has
Tarin tsummokarai da ke bakin teku da wuraren ruwa sun ƙaru a cikin 'yan shekarun nan. Yanzu ƙananan zarurruka da sinadarai daga waɗannan tufafi na shiga cikin ruwa kuma suna gurɓata ruwa ga al'ummomin da ke zama a kusa da ruwan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 76 cikin ɗari na gidaje a Ghana na fuskantar barazanar shan gurɓataccen ruwa. Mai binciken muhalli Joseph Siaw Ayesu shi ne ke jagorantar tawagar gidauniyar OR. Ya ce gidauniyar na fatan bincikenta zai sa masu masana'antun yin tufafi su ɗauki nauyin share bolar kayayyakin da ake kaiwa Ghana. Kuma za a yi hakan ta hanyar wani tsari da ake kira Extended Producer Responsibility ko EPR a taƙaice.
The main aim of the OR is to
Babban burin gidauniyar OR shine ganin an cimma manufofin EPR a yankin arewacin duniya, wato Turai da Amurka, saboda illar da masu yin tufafin ke haddasa mana. Don haka bayanan da muke samu na zaman hujjoji. Tetteh ta ce ta hanyar kammala burin ninkayarta, tana fatan za ta zaburar da wasu don kare muhalli, za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki da zai kawo sauyi.